بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin da yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a kan titin Lamido Krista, a kusa da gidan Rediyon Express a nan birnin jihar Kano. A yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku 2024. Muna da tafsirin Alkur'ani a cikin wannan masallaci mai albarka a cikin Suratul Baqara, wanda jiya mun tsaya akan ayar da take mana bayani inda Allah madaukakin sarki yake umarni da ambatansa. Za mu maimaita wannan aya sai mu tashi akan ta insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana, ya buɗa mana ƙirjinmu, ya kunce kullun da yake kan harshenmu, ya yassare mana duk abin da za mu faɗa. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana: fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, zan ambace ku, washkuruni, ku gode mini, wala takfurun, kada ku kafirce mini ko kada ku butulce mini. Jiya mun yi bayani abin da malamai suka ce. Wasu malaman sun ce ai fadhkuruni umarni ne na yin sallah da kuma tasbihi, ambatan Allah subhanahu wataala. Kamar yadda wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri kuma suka ce a kai tsaye abin da Allah madaukakin sarki yake magana shine a ambace shi cikin yi masa biyayya. Bayan kuma an ambace shi cikin yi masa biyayya, ma'ana ambatan a nan shine wato yi masa biyayya cikin abin da ya umarni da kuma guje masaba masa. Kamar yadda malamai da dama suka yi bayani akan cewar wato wasu suna ganin ambato ne na kai tsaye, kamar yadda wato zakirai suke yi, suke yawaita la ilaha illallah da sauransu. Wasu malaman kuma suke cewa abin da Allah subhanahu wata'ala yake magana a nan shine ya haɗar da dukkanin ambatan nasa da kuma abin da yake na wato biyayya gare shi. Idan muka ɗauka abin da wasu daga cikin malamai suka yi bayani, ambatan Allah subhanahu wata'ala dai yana tabbatuwa akan harshe. Bayan ya tabbatu akan harshe, yake kuma tabbatarwa cewar daga zuci ambatan Allah subhanahu wata'ala yake. Kamar yadda mu yan dariƙa aka yi mana wato tambari da yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala. Mun gode wa Allah da wannan tambari. Don haka kuma yana da kyau dukkanin wani musulmi ya dage da ambatan Allah subhanahu wata'ala, ya zamanto shi ma alami ne gare shi na cewar shi ma abocin ambatan Allah ya zamanto daga cikin zakirin Allah kasira. Wannan daɗi ne wato ambatan Allah. Sannan mata ma su ma, kamar yadda Allah ya siffanta cewar akwai mata zakirai, yana da kyau su ma mata su zamanto daga cikin zakirin Allah, masu ambatan Allah. To don haka ya zamanto wasu daga cikin malamai suke cewa bayan sun ambata cewar yin biyayya ga Allah, to kuma sai a ambace shi da kuma tabbatar da neman gafarar Ubangiji da neman lada gare shi. Wannan shine abin da Imamu Sa'ad bin Jubair ya faɗa. Sannan wasu daga cikin malamai suke cewa azzikiru da'atillah, ambatan Allah shine wato abin da yake na biyayya ga Allah. Faman lam yudihi, duk wanda baya biyayya ga Allah, lam yazkuru, to baya ambatan Allah, bai tuna Allah. Wa in aksara tasbiha, koda tasbihinsa ya yawaita, wata halila, koda tahlilinsa ya yawaita, wa qira'atul Qur'an, koda yana karatun Alqur'ani. Abin nufi a nan shine dukkanin mutumin da baya wato biyayya ga Allah, yana saban Allah, to komai yawaita tasbihinsa da yawaita tahlilinsa da yawaita takabirinsa, to wannan ya zamanto ba zai masa amfani ba, sabila da yana saban Allah. Amma wasu malaman suka ce idan mutum ya zamanto yana biyayya ga Allah cikin abin da ya umarni, yana guje masaba ma Allah, to wannan koda tasbihinsa da tahlilinsa ya taƙaita, to waccan biyayyar za ta yi masa amfani. Domin babu amfani cikin kai ta ambatan masoyinka ba kai masa biyayya.
Biyayya tana zamo da ƙauna da soyayya cikin wato abin da kake ƙaunar mutum. Don haka yana da kyau mu zamanto masu ambatan Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah yake umarni da a yi masa. To an rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ada Allah faqad zakara Allah. Wanda ya ambaci, wanda yake biyayya ga Allah, hakika shine wanda yake ambatan Allah. Wa in aqalla salatuhu, ko da sallarsa ta taƙaita, wa saumuhu, ko da azuminsa ya taƙaita, wa sani'ahu lil khairi, ko da aikin alkhairinsa ya taƙaita, wa man asalla, wanda kuma duk ya saba ma Allah, faqad nasiya Allah, hakika ya manta Allah. Wa in kasara salatuhu, ko da sallarsa ta yawaita, wa sawmuhu, ko da azuminsa ya yawaita, wa sani'ahu lil khair, ko da aikinsa na alkhairi ya yawaita. Dan haka ya zamanto cewar aikin alkhairi malamai suka ce shine ambatan Allah. Amma dai wasu malaman sun haɗe cewar da aikin alkhairin da biyayya ga Allah da abin da yake na wato ambatan Allah duk shine abin da Allah yake umarni akan wannan gaba na cewar a ambaci Allah subhanahu wata'ala. Allah yake cewa azkurkum, zan ambace ku, kamar yadda jiya mun yi bayani cewar Allah subhanahu wata'ala yana maganar cewar zan ambace ku, wato ambatan Allah a gare ku shine wato zai muku gafara, zai yafe muku zunubanku, zai ji kanku. Wasu malaman suka ce a zai ambace ku, zai tuna da ku, kamar yadda idan kuka tuna da Allah kuke biyayya gare shi, kuka ƙi saba masa, to idan kuka shiga cikin halin kunci da wahalar rayuwa, Ubangiji sai ya fitar da ku daga cikin wannan. Shine tunawar da Ubangiji zai muku, ma'ana ambatan da ku da zai. Allah yake cewa washkuruli, ku gode mini. Dama Allah ya gaya mana la in idan aka gode wa Allah subhanahu wata'ala to zai ƙara muku. Duk wanda baya gode ma Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙara masa dukkanin wani nau'i na alkhairi ba. Amma wato godiyarka ga Allah ita za ta jawo maka dukkanin irin alkhairin da za ka kasance a ciki, sai a rasa ta ina kake wato ainihin samun ni'ima. Nan ku Allah subhanahu wataala kake godewa. Shi yasa godiya ga Allah tana da amfani ga wato ainihin muminai ga baki ɗaya, wato kowa ya zamanto yana mai godewa Allah. Allah ka samu a ciki. Don haka Allah yake gaya mana kada mu butulce masa, kada mu kafirce wa ni'imar Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace. To hadisi dai ya ƙara tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar Ma'azu ɗan Jabalin, Allah ya ƙara masa yadda, yana maganar cewar abin da Allah yake nufi a nan cewar a yi aiki na ƙwarai. Idan aka yi aiki na ƙwarai, Allah zai kuɓutar da ku daga azabarsa. To Allah ka kuɓutar da mu daga wannan azaba. Na.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ya ku waɗanda kuka imani, ku nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala cikin yin haƙuri wadda wajen yin sallah. Wannan tafsirin ta ya gabata tun a baya. Inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yana tare da masu haƙuri. Masu haƙuri sun ji daɗin su. Wasu malaman a nan gurin suka ce a kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa ma'asabirina a nan, wato bayan an nemi yin haƙuri da yin sallah, to sai a yi haƙuri wajen jure yin azumi, wahalarsa da tsananinsa. To shi ne Allah ya ce yana tare da su masu haƙuri, ma'ana masu yin azumi, wajen shan wahalar da za su yi da jurewar da za su yi. Wannan shi ne abin da Imamu Shafi'i ya faɗa. Wasu malaman suka ce a shi haƙurin cikin biyayya ga Allah da kuma yin haƙuri wajen ƙin saɓa ma Allah. Wasu suka ce a'a, haƙuri duk nau'in haƙuri, da haƙuri tsakanin ‘yan uwa halittu, da kuma haƙuri cikin biyayya ga Allah, da kuma dukkanin nau'o'in abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni. Wannan shine abin da wasu malaman suka ce. Na.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wala taqulu, kada ku ce ga waɗannan, liman yuqtalu, ga waɗannan waɗanda aka kashe, fi sabilillahi, a tafarkin Allah, amwatan, suka zamanto wato sun yi shahada, Kada ku ayyana su da cewar wai matattu ne kamar ku. Bal ahya'un, su rayayyu ne a gurin Ubangiji, kamar yadda ayar cikin Suratu Ali Imran ta bayyana mana. Walakin la tash'urun, sai dai cewar ku ba ku sani ba. To a nan gurin malamai sun yi bayani, wasu sun ce wannan ya faru ne lokacin da aka yi yaƙin Badar. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, wasu daga cikin musulmai ko munafukai suna ayyana cewar musulmai da suka tafi yaƙi suka je aka kashe su, gashi sun yi asarar rayuwarsu, ba abin da suka tsinana wa kansu. Kawai daga sun ji cewar ga wani addini ya zo sun karɓa, an je an kashe su akan wannan tafarki. To shikenan sai suka kama ce musu matattu, sun mutu a banza. To sai Allah yake cewa to kada a faɗa ga waɗannan su aka gargaɗi wasu daga cikin musulmi cewar kada a ayyana waɗanda aka kashe a tafarkin Allah cewar matattu ne. A'a, bal ahya'un, su rayayyu ne, walakin la tashkurun, cewar ku ba ku sani ba. Wasu malaman suka ce dan haka ya zamanto su wato duk mutumin da ya yi shahada ko dukkanin waɗanda suka yi shahada a tafarkin Allah sun zamanto kubutattu ne daga barin aibatawa da cewar rayukansu ba a bakin komai yake ba. To sai zamanto kamar yadda Malam Mujahid yake faɗa, yake cewa waɗanda aka kashe a tafarkin Allah suna da wani alkhairi guda uku. Na farko shine wato tafarki suna da wani arziki daga Ubangiji wanda Ubangiji yake azurta su. Sannan kuma abu na biyu shine wato suna da wani rinjaye na lada daga Ubangiji. Abu na uku kuma suna da wani sakamako mai kyau daga Ubangiji wanda Allah Subhanahu wata'ala zai azurta su. Sannan kuma ruhikansu suna sakale a cikin gidan aljanna, ma'ana a wani abu mai kyau wanda aka yi masa kwanso na ni'ima. To bayan haka kuma Allah Subhanahu wata'ala yake ambata su a matsayin waɗanda ba za a kirawo ruhinsu da cewar sun mutu ba. To shi yasa ya zamanto waɗannan malamai sun yi bayani cewar rayuwa ce wacce Allah ya ambata irin rayuwar duniya ko kuwa, sai malamai suka ce a'a, rayuwa ce irin rayuwar barzaku, kamar yadda Allah ya ambata mana cewar akwai rayuwar barzaku bayan rayuwar duniya. Idan aka mutu za a je a haɗu da wannan rayuwa ta barzaku, kuma su muminai waɗanda suka yi shahada za su kasance a cikin wannan ni'ima. Allah zai ni'imtar da su kuma za su zamanto daga cikin wanda Allah yake ribatarwa a cikin wato rayuwar barzaku. Sannan kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewar su shahidai wato a cikin kabarinsu a rayuwar barzaku za a ke zuwa musu da gidajen ni'imominsu na gidan aljanna wanda Allah ya tanadar musu, za a ke nuna musu, kuma za a ke shayar da su, za a ke ni'imtar da su. Wannan shine abin da wasu malaman suka faɗa a wancan hadisi. To kuma ɗayar ayar da ta zo cikin Suratu Ali Imrana inda Allah yake cewa wala tahsabanna alladhina qatalu ko qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli. Allah yake cewa wala tahsabanna alladhina, kada ku ɗauka ko kada ku yi tunani waɗannan waɗanda aka kashe a tafarkin Allah cewar su wato matattu ne. A'a, rayayyu ne a gurin Ubangiji kuma ana azurta su, masu farin ciki ne da duk lokacin da aka kawo musu wata ni'ima daga Allah Subhanahu wata'ala daga na falalarsa. To don haka ya zamanto wato kamar yadda malamai a ƙarƙashin wannan tafsirin aya suka yi bayani cewar su rayuwar shahidai daban take, to haka rayuwar auliya'u daban take, haka rayuwar annabawa daban take. Rayuwar annabawa ba irin rayuwar mu bace, kuma mutuwarsu ko wafatinsu zuwa ga mahalicci ba irin namu ba ne. To haka sauran shahidai, haka har a gangaro zuwa mu ya ku bayi. Allah ya samu dace. Na.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah madaukakin sarki yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, da sannu za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi na daga tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al-amwali da tawayar wato ainihin dukiya, wal anfusi da rayuka, was samarati da 'ya'yan itatuwa, wa bashir sabirin. Allah ya ce ayi wa masu haƙurin nan dai bishara.
Malamai sun yi bayani kamar yadda suka ce, kamar yadda Allah ya ce zai jarrabe mu, to jarrabawar suka ce kamar yadda ya ce minal kaufi, na daga tsoro. Malamai suka ce ai kauful aduwi, ma'ana tsoron magauta. Allah zai jarrabe mu da tsoron wato magauta. Wasu malaman suka ce magauta a nan su ne Yahudu da Nasara da dukkanin jama'ar da ba musulmi ba. Wal faza'i fil qital, da kuma abin da yake na razani da firgici a cikin abin da yake na sha'anin yaki, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Imamu Shafi'i ko yake cewa kaufin a nan tsoron da Allah yake nufi shine kaufin laha azza wa jalla, tsoron Allah madaukakin sarki. Allah zai jarrabe mu da tsoronsa. To dama haka ake so ai a zama cikin tsoron Allah. Kamar yadda walju'i kuma a nan gurin ma'ana abin da yake na yunwa, Imamu Shafi'i yake cewa ju'un fi shahar Ramadan, yunwar da Allah zai jarrabe mu a cikin watan Ramadan, tun asuba ko tun alfijir ba za a ci ba har sai rana ta faɗi. To wannan shine abin da Allah ya ce zai jarrabe mu, walju'i. Wasu malaman suka ce a'a, ba a da a gurin da ake nufi kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewar abin da ake nufi a nan walju'i, za a jarrabe mu duk lokacin da aka yawaita tauye mudu, to Allah zai cire albarkarsa a cikin abincin da kuke nomawa, sai zamanto baya isar ku wajen hukunci, ko kuma koda yana isar ku amma dai babu albarka a cikinsa, sai zamanto Allah ya zara albarkar, in ji wasu malamai. Suka ce shine abin da Allah yake nufi zai jarrabe ku da yunwa, wa naqasin min al-amwali, da kuma wato tawayar wato 'ya'yan itatuwa, shine wato ishtigalu bil qitalil kuffar, ma'ana ya shagaltuwa da wato abin da yake na shagaltuwa da yaƙar kafirai. To idan aka shagaltu da yaƙar kafirai, kaga babu dama wajen aje a nemi dukiya, a tara dukiya, kuma dukiya za a yi ta barnata ne, tunda iya tsawon adadin kwanakin da za a zauna a yaƙi ga kafirai, wato wannan za a yi ta kashe dukiya ne kuma ba tare da wata tana shigowa ba. Illa iyaka Allah ya ce to zai jarrabe mu da wannan yunwar da kuma abin da yake da tawayar dukiyoyi ta hanyar da za a yi ta yaƙi da kafirai. Wasu malaman suka ce wato abin da ake nufi a nan wal amwali, wato waɗanda suke ɓarnatar da dukiyoyinsu ba ta hanyar Allah subhanahu wata'ala ba. Imamu Shafi'i ko yake cewa bin zakatil mafaruda, Allah zai jarrabe ku da tawayar dukiyoyinku ta hanyar ba da zakka wacce take ta farilla. To koma dai abin da yake na zakka ne ta farilla, kamar yadda wasu malaman suka ce ba zai zamanto tana tawaya ba dan an cika umarnin Allah subhanahu wata'ala. Sai dai wasu malaman suka ce abin da ake nufi da tawayar dukiya a nan shine wato ainihin barna da dukiya cikin watan hanyar da ba ta Allah ba. Wal anfusi, da kuma tawayar wato abin da yake na rayuka, za a yi ta rasa rayuka. Allah ya ce za mu jarrabe ku da haka. Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa bil mautil fuja'a, da mutuwa wato ta fuja'a, kawai ana zaune sai a ga mutum ya mutu, ba rashin lafiya ba komai. Wato Allah ya jarrabe ku sai a ji can mutuwa, can an jima can mutuwa, jibi can mutuwa, kamar dai wani lokaci da aka yi ta rashe-rashe. To irin wannan mutuwar, in ji Ibn Abbas. A wata magana kuma dai daga Ibn Abbas yake cewa a'a, mautun fil jihad, wato mutuwa Allah zai jarrabe ku a lokacin yaƙi, lokacin da za a fita yaƙi Allah subhanahu wata'ala zai jarrabe ku da wato rasa rayuka. Wa qala Shafi'i, wato Imamu Shafi'i ko yake cewa ai Allah zai jarrabe ku bil amrad, da wato cututtuka na rashin lafiya. Wato shine wal anfusi, zai jarrabe ku da wato ainihin rashin lafiya. Daga rashin lafiya kuma kamar yadda yake faɗa sai mutuwa, za a yi ta mutuwa, a yi ta rashe-rashe. To Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wasamarati, da kuma 'ya'yan itatuwa. Imamu Shafi'i dai Allah ya ƙara masa yadda yake cewa almuradu, abin nufi a nan al'aulad, su ne wato ainihin samarat, wato 'ya'ya za su yi ta mutuwa, za ku ta rasa 'ya'yanku. Allah zai jarrabe ku da 'ya'ya, ko kuma suna raye Allah zai jarrabe ku da su su zama fitinannu, kamar yadda yake faɗa. Ibn Abbasin kuma Allah ya ƙara masa yadda yake cewa a'a, Allah zai jarrabe ku ne da ƙillatin nabat, wato tawaya ta amfanin gona, kamar abin da yake na nau'in abinci da kuma abin da ya haɗar da su kansu inibi, su tufa ne, su dabinuwa ne, da sauran abubuwa da suke wato na asamara, ma'ana amfani na wato na daɗi. Wato wasu malaman suka ce ƙillatun nabati wal baraka, Wato Allah zai tawaye wannan amfanin da kuke samu na 'ya'yan itatuwa ya kuma janye albarkarsa. Allah ya ce to bashir sabirina, a duk waɗannan abubuwan da za su faru to a yi wa masu haƙuri bishara, wanda duk Allah ya jarrabe shi ya rasa wato ainihin abin da yake na dukiyarsa, ya rasa 'ya'yansa, ya rasa wato abin da yake na kankin kansa da ko wani abu makamancin haka, ko rashin lafiya aka jarrabe shi, to wanda Allah ya rayar da shi, Allah yake cewa to a yi wa masu haƙuri bishara, cewar bisharar da za a yi musu shine suna da wani rabo wanda yake daga Allah subhanahu wata'ala ba ɗan ƙanƙani ba. Sai Allah ya ce
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah madaukakin sarki yake cewa idan aka wato ainihin wato jarrabe mu da waɗancan abubuwa, to kaɗai dai masu haƙurin nan da aka ce a yi mabishara su ne alladhina idza asabatuhum musibatun, idan wani bala'i musiba Allah ya jarrabe su da shi, ƙalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, daga Ubangiji ne, wa inna ilaihi raji'un, zuwa ga Allah madaukakin sarki muke komawa. Ma'ana idan wani abu ya ji aka jarrabe su na musiba, sai su kaddara cewa Allah ne ya jarrabi imaninsu, kuma ga Allah subhanahu wata'ala dai su za su koma. Shi yasa a nan gurin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wanda yake umarni ga cewar duk lokacin da musiba ta samu mutum ya shiga cikin wata jarrabawa, wanda ya zamanto hadisi ne da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, yake cewa ma yusibul mu'minu min wasabin wala nasabin wala huznin hatta alhammu yuhimuhu illa kafara bihi min sayyi'ati. Babu wani abu na wato wasabin, shine wahala, tsanani na kuncin rayuwa, wala nasabin ko kuma rashin lafiya da za su samu wato mumini, ko wani damuwa da zai shiga na kunci, face Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa zunubinsa. To Allah sai ba mu abin da za mu ke cewa ta harshen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya zo na Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, lokacin da Abu Salama ya rasu ya koma zuwa ga Allah, sai aka wato manzon Allah ya je yin ta'aziyya, sai tadda ita tana ta kuka, tana ta damuwa saboda Abu Salama ya koma zuwa ga Allah. Shikenan sai manzon Allah ya bata cewar ki yawaita wato ainihin addu'ar Allah ya canza miki da abin da yake mafi alkhairi. Wato sai ta yawaita addu'a, sai Allah madaukakin sarki ya canza mata da duk wato abin da yafi kowanne alkhairi, wanda duk duniya farkon halitta da ƙarshe ba a taɓa mai alkhairi kamar sa ba ko wani makamancinsa, shine sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah yana ce mana mu yawaita idan mun shiga bala'i cewa Allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha. Wato ya Ubangiji, ka canza mana, kai ka jarrabe mu da abin da yake na musiba, to ka canza mana da mafi alkhairin wannan abin da ka jarrabe mu. To sai na Ummu Salama ta yawaitawa, sai gashi kuma sayyidina Rasulullahi ya aure ta. To Allah ka ba mu albarkacin masu albarka. To dan haka ya zamanto wannan addu'a ana son mutum ya yawaita ta duk lokacin da ya shiga bala'i. Amma idan mutum ya wato ainihin yawaita zagi ko wani abu makamancin haka in ya shiga bala'i, to yana tare da wahala, Allah ka tsare mu. To sai Allah ya ce to su ne waɗanda in sun shiga wannan bala'i da musiba sai su kira Allah. Daga Allah komai yake, kuma zuwa ga Allah komai ke komawa, su ma kansu da kansu ke komawa. Sai Allah ya ce
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah madaukakin sarki yake cewa ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Ula'ika waɗancanan nan naka waɗanda aka jarrabe su, wato alaihim salawatu, akwai wato gafara min rabbihim daga ubangijinsu, wa rahma da rahama. A nan gurin malamai suka ce salawatun a nan wato ai ma'ana gafara kenan, shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi a nan, kamar yadda wasu malamai suka ce wa rahma da kuma rahama. Kamar yadda malamai suka ce salatin Allah ga halittunsa shine wato gafararsa da rahamarsa. Kamar yadda aka ce idan kai salati ɗaya Allah subhanahu wata'ala zai maka salati 10. To sai malamai suka ce ai salatin nan a nan shine wato rahamar Allah da gafararsa, shine abin nufi. Wa ulaika humul muhtadun, waɗancananka kuma su ne shiryayyu, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki suke shiryarwa. Ma'ana duk lokacin da mutum ya shiga bala'i da jarrabawa daga Allah, to sai ya yawaita wato ainihin wannan addu'o'i da muka wato ainihin faɗa, sai kuma ya maida lamarinsa zuwa ga Allah, sai ya ga buɗi da kunci, buɗi daga wannan kuncin da ya shiga a cikin rayuwarsa. Allah ka samu dace. Na.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewar inna safa wal marwata, haƙiƙa dutsen safa da dutsen marwa, min sha'airillah, suna daga cikin wato ainihin shari'ar Ubangiji. Ma'ana suna daga cikin abin da Allah ya sanya su wato wajen yin ibadarsa ta aikin hajji. Faman hajjal baita, dukkanin wani wanda ya ziyarci ɗakin Allah, aw ita mara ko ya je yayi umara, wancan aikin hajji wannan umara, fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi an ya dawafa bihima, ma'ana ya kai komo a kansu, yayi dawafi kaira, wato wannan shine mafi alkhairi. Fa inna Allah, haqiqa Allah subhanahu wata'ala shakhirun alim, mai godiya ne kuma masani ne, ma'ana mai godiya ga bayinsa ga dukkanin abubuwan da za su yi na alkhairi, kuma masani ne ga aikin bayinsa. Hadisi ya zo daga Imam Bukhari daga Asim bin Sulaiman yake cewa an tambayi Anas dan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, cewar wato ainihin shi wannan dutse da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi ɗawafi a kansu, to me ya fa'idar haka? Sai yake ba shi amsa da cewar wato shi wannan dutse ya zamanto tun a lokacin jahiliya ana wato yin tsafi da camfi a kai, cewar wasu suna bautar gumaka ko aljanu a kai. Shikenan zuwan musulunci sai aka yi umarni aka ce a daina. To daga baya kuma so suke cewa ai wannan dutse na Safa da Marwa me ya amfaninsa? To shikenan sai Allah ya yi umarni cewar wannan dutse na Safa da Marwa duwatsu ne wanda Allah ya yi umarni a yi bauta a kansu, duwatsu ne wanda Allah ya yi umarni a yi kai komo a kansu. To wata ruwaya ta zo daga Imamu Turmuzi yake cewa wato Urwatu bin Zubairu wata rana ya tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sai yake cewa wato mara'a ala ahadin, wato me kike gani game da sha'anin duk mutumin da bai yi wato kai komo akan wannan dutse ba, me ya hukuncinsa? Ko kuma a idan mutum bai lalle ne sai mutum ya yi wato kai komo akan wannan dutse? Shikenan sai na Aisha take cewa ai wannan dutse da kake gani babu wani ɗaya daga cikin annabawa wanda bai yi kai komo a kansa ba, sannan kuma annabin Allah sayyidina Rasulullahi ya yi kai komo a kansa, sannan kuma muminai sun yi kai komo. Wannan maganar da ka faɗa ban ji daɗinta ba, tun da abin da ka faɗa ya kai ɗan ɗan uwa ɗan ƴar uwata da zaka ce wai ba sai lalle mutum ya kai komo akan wannan dutse na Safa da Marwa ba, abin da ka faɗa ban ji daɗinsa ba. Shikenan sai Allah ya saukar da wannan aya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewar inna safa wal marwata min sha'airillah, haƙiƙa tabbas dutsen safa da dutsen marwa suna daga cikin wato ainihin wato sha'airillah, ma'ana abin da Allah ya sanya na shari'arsa cewar za a yi kai komo a kansu a aikin hajji ko wato umara. Allah ya samu dace, Allah ya kai musu. Insha Allah bayani zai faɗaɗa a cikin ayoyin gaba wato na bayani akan aikin hajji insha Allah. Na.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى، ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب، أولئك يلعنهم
Ta'ala yake cewa innal ladina, haqiqa waɗannan, yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, yaktumuna da suke ɓoyewa abin da ya zamanto ma anzalna minal bayyinati muka saukar na daga ayoyinmu, wal huda da shiryarmu, min ba'di ma bayyana lin nasi, bayan wato mun bayyana shi ga mutane, fil kitabi, a cikin littafinmu da muka saukar, ulaika yal'anuhumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsinewa, wa yal'anuhumul la'inun, kuma su ne waɗanda duk masu tsinuwa suka tsinewa. Waɗannan wasu malaman suka ce su ne Yahudawa da suke ɓoye ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu malaman suka ce a Yahudawa waɗanda suke ɓoye ayar rajamu. Lokacin da abin da ya faru ya faru, wani wato bai Yahudi ya yi zina. Bayan da ya yi zina sai aka kawo hukuncin gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai manzan Allah ya ce to aje a zo da attaura a buɗa, a buɗo a ga wato ayar rajamu. Ana buɗowa ana karantawa, da aka zo kan ayar rajamu sai suka sa hannunsu akan ayar rajamu suka rufe da hannunsu. Sai Abdullahi bin Salami sai ya toke hannunsu cewar ɗauke hannunka. Ana ɗaukewa sai ga ayar rajamu ta fito, inda Allah yake umarni a cikin littafinsu cewar duk wanda yi zina a jefe shi. Sai malamai suka ce wannan aya ta sauka a wannan lokaci, cewar duk wanda suke ɓoye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin littafinsa, to hakika waɗannan sun zamanto daga cikin waɗanda Allah ya tsinewa, kuma waɗanda masu tsinuwa suka tsinewa. Wannan su ne Yahudu. Wasu malaman suka ce a'a, wannan aya bata tsaya iya nan ba, ta ƙunshi dukkanin mutanen da suka zamanto suna ɓoye wani ilimi wanda Allah ya saukar ga dukkanin annabawansa, sawa'un annabi ne ko malami ne daga cikin malamai, ko wani ne da ya san wani ilimi da Allah ya sanar da shi. To idan aka tambaye shi ya ɓoye, to wannan Allah ya tsine masa. Saboda hadisin da ya zo daga wato ainihin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man sa'ala ilma ya alamuhu, wanda duk aka tambaya wani ilimi wanda ya sani, fakatamahu, sai ya ɓoye ilimin, aljamahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai sa a kamo shi ran alkiyama da wani hukumi sasari na yawmal qiyama, ranar alkiyama, bil jamin minan nar, da wani sasari daga cikin sasarin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. To da wannan ne malamai suke cewa wajibi ne duk wani malami sai ya karanta da wannan aya. Shi yasa Ibn Aba Hurairah ta Allah ya kara masa yadda yake cewa da ba don wannan ayar ba da ta zo a cikin Alkur'ani, da ban karantar da ku hadisin manzon Allah ba. To amma wannan aya ita ta kallafa a kaina, ya zama dole in koyar da ku. Wannan shine abin da malamai suke dogara da shi cewa duk mutumin da ya koya to wajibi ne sai ya koyar. Wasu malaman suka ce a'a, ba wajibi ba ne, amma dai duk lokacin da ake neman wata matsala ta ilimi ya santa, to dole ya bayyana ta. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa jamhuri, cewar wajibin duk wani wanda ya san ilimi ya wato fitar da ilimin a lokacin da ake da buƙata akan ilimin. Allah ya samu dace. Shi yasa malamai suka ce wajibi, kamar yadda mai ta'alimi ya kawo, Imamu Burhanuddin Zarnuji ya kawo cikin littafinsa, yake cewa wajibi ne ga dukkanin wato shugaba ya kallafawa ko da mutum ɗaya ne a cikin garinsa cewar sai ya je ya koyo ilimi na kowane irin ilimi. Ilimin addini ne, ilimin zamani ne, ilimin jarida ne, ilimin likitanci ne, ilimin mai, to sai an samu mutum ɗaya ya sani a cikin garin. In aka samu, to shikenan sun tsira. In ba su samu ba, to wannan al'ummar gaba ɗaya ta haɗu cikin saɓon Allah. Allah ya samu dace. Don haka ya zamanto kamar yadda Allah yake gaya mana cewar kuma manzon Allah ya ce mana duk wani wanda ya koye wani ilimi, to hakika ya zamanto daga cikin mai saɓon Allah. Kuma wanda ya ɓoye wani abu da Allah ya saukar cikin littafinsa, to hakika wannan ya zamanto daga cikin tsinannu. Allah ka raba mu da wannan hanya. Na'am, sai Allah ya ce
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗannan waɗanda suka zo suka tuba bayan sun aikata waccan barna ta ɓoye abin da Allah ya saukar, wa aslihu, suka gyara abin da Allah ya saukar wanda suka barnata suka lalata, wa bayyanu, suka bayyana wa mutane, suka fito suka ce su da sun ɓoye ba akan daidai suke ba, amma yanzu ga abin da yake na gaskiya da gaskiya, fa ulaika atubu alaihim, Allah su waɗannan zai karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim. Allah ya ce ni ne mai karɓar tuba kuma ni ne mai gafara da jin kai. Na.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Na. Allah yake cewa innal ladhina kafaru, sai dai waɗannan waɗanda suka kafirce, wa matu wa hum kuffar, suka mutu suna kan kafirci. Ula'ika, Allah ya ce waɗancananka, alaihim la'natullahi, akwai tsinuwar Allah a gare su, wal mala'ikati, da tsinuwar mutane, wan nasu ajma'i, da tsinuwar mutane baki ɗaya. Mala'iku sun tsine musu, Allah ya tsine musu, mutane ma sun tsine musu. Su wane? Su ne waɗanda suka mutu akan kafirci, suka ƙi wato yin imani da Allah. Ibn al-Arabi, Allah ya ƙara masa idda, babban malami, wato yayi magana wanda yake cewa wato malamai sun haɗa akan baya halatta akan a dinga tsine wa mutum don yana aikata laifi kaza. Amma malamai sun haɗu akan wato babu laifi a tsinewa saɓo kala kaza, kamar yadda Allah ya tsinewa duk irin waɗannan saɓuɓɓuka, kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Kamar yadda idan muka ɗauka inda Allah yake cewa ala la'anatullahi ala zalimin, ala la'anatullahi ala kazibi, tsinuwa Allah tabbata ga azzalimai da kafirai da waye da waye da makaryata. To sai yake cewa da wannan hujjoji za a iya cewa Allah ya tsine wa makaryaci, za a iya cewa Allah ya tsine wa azzalimi. Ba za ka ce wane kaza Allah ya tsine mai dan yana aikata wato laifi kaza ba. Malamai suka ce a wannan laifi ne, sai dai ka ce mai laifi kaza Allah ya tsine wa wannan laifi kaza, ko Allah ya tsine wa makaryaci, ko Allah ya tsine wa mai ƙarya, wannan babu laifi. Amma ka kama sunan wani dan yana yin kaza, wannan laifi ne, in ji malamai. Saboda hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa idan baiwarka ta yi wato ainihin zina, kuma aka yi mata bulala, kuma ta ƙara koma, kuma ta ƙara koma, manzon Allah yake cewa to kada dai ka aibata ta. Ma'anar aibatawa a nan, kada ka tsine mata ko ka ci mutuncinta. To wannan malamai suka ci don haka idan mutum yana yin sabo ba za ka tsine masa ba. Shi yasa hadisin da ya zo na wannan sahabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda wato aka sha kawo shi gaban manzon Allah yana mashayin giya, idan aka yi masa hukunci gobe ma zai ƙara dawowa, an kawo shi ya sha giya. Shikenan sai wasu suka fara, abin ya fara damunsu, sai suke cewa kai Allah ya tsine, ko suke faɗan aibunsa, ko suke neman tsine masa. Sai manzo Allah ya ce a'a, ahir ɗinku, kada ku taimaki shedan akan ɗan uwanku. Eh, ma'ana ku dinga taimakon ƴan uwanku da yi musu addu'a, kada ku ke taimakon su wato da yin wato ta hanyar lalacewa da faɗin abin da yake munana a kansu. To da wannan malamai suka ce ba a tsinewa mutum idan yana yin laifi kaza, sai dai babu laifi akan iya tsinewa irin sako kaza, kamar yadda Ibn al-Arabi Allah ya ƙara masa yadda ya faɗi wannan magana. Wannan shine abin da malamai suka ce. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya ce su waɗannan waɗanda suka aikata irin waɗannan laifuffuka, khalidina fiha, su masu dawwama ne cikin tsinuwar nan ta Allah, azabar Allah, la yukaffafu anhumul azab, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunzarun, ba za kuma a saurara musu ba. Duk lokacin da ɗan wuta aka sa shi a wuta, azabar yau ta fita jiya, azabar gobe ta fita yau, haka za a yi ta ninka musu ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin, kuma ba za su rayu ba a cikin wato wannan wutar, kuma ba za su mutu ba. Rayuwa ce wacce take ta wulaƙanci cikin azaba. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Duk lokacin da aka sa su a cikin wannan wutar, Aka yi musu azaba, aka yi musu azaba, to shikenan sai a canza musu wata fatun. Idan aka canza musu wata fata, sai a dada su fresh, sai a ci gaba da kuma yi musu azaba. Idan aka yi, aka yi, aka yi musu, sai idan suka shiru, wasu malaman suka ce sai a ce to sun raina Allah, a ci gaba da yi musu azaba. Idan suka ci gaba da kuka, sai a ce kai, wannan sun dame mu, sun raina Allah, a ci gaba da yi musu azaba. Sai a yi ta gana musu azaba, ta yau ta fita jiya, kullum kullum haka za a yi ta ninka musu, ana kwailaye su. Idan ɗan wuta ya zo shan ruwa a cikin wuta, sai wato ya ga fuskarsa ta kwakwabo cikin ruwa. Wato ruwa ne na mugunya, ruwa ne na jahannama, ruwa ne na dalma. Allah ka tsare mu. Sannan kuma duk lokacin da suka zauna a cikin wuta, wato azabar da za a sa su, wasu malaman suka ce sundukai ne, ma'ana akwatuna ne za a yi guda bakwai. Na farko akwatin za a yi daidai su, sannan kuma za a yi ƙara yin wani, a ƙara yin wani, har gida bakwai, duk sai a jefa su a ciki, kamar dai irin akwati mai taya, sai a jefa su a ciki. Duk lokacin da aka yi musu azaba, aka yi musu azaba, za a da da su fresh domin a ci gaba da yi musu wannan azaba. La yukaffafu, ba za a sauƙaƙa musu ba. Allah ka tsare, Allah ka tsare. Haka su ma idan muka koma 'yan aljanna, kamar yadda muka faɗa a baya, kuma su ma za a yi ta kullum ni'ima ce za a ke musu. To Allah ka sanya mu cikin ni'imar aljanna. Allah ya ce kuma ba za a sauƙaƙa musu ba. Allah ka samu dace. Na.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To shikenan, sai Allah yake ba mu labari a cikin Alkur'ani cewar su waɗannan kafirai da suka matsa, sai Allah yake cewa wa ilahukum, abun bautar ku, wahid, abun bauta ne guda ɗaya. La ilaha illa huwa ar-rahman, la ilaha illa huwa, babu abun wani bautawa da gaskiya sai shi sarki ar-rahmanu, mai jin kai kenan, ar-rahimu, mai jin kai mu'mine a lahira. To shi shi kadai ne abun bautawa. To shikenan, sai suka yi inkari, suke tambaya, me zai tabbatar mana da Allah ɗaya ne? Me zai tabbatar mana abun bautawa ɗaya ne? Ko kuma wata ruwayar sai ta zo da cewar kafiran Makka ne suke tambaya, ya za a zo kawai a ce wai abun bautawa guda ɗaya ne? Duk yawan nan a ce wai abun bautawa guda ɗaya ne. Shikenan, sai Allah sai suke tambaya, me zai nuna hujjar cewar Allah ɗaya ne? Sai Allah ya ce me?
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض
Na Allah madaukakin sarki.
والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alkur'ani, a cikin amsar da aka ba su, cewar suna tambaya me zai tabbatar da hujja cewar Allah ɗaya ne abun bautawa. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa inna fi khalqi samawati wal ardi, lalle tabbas haƙiƙa a cikin halittar sama da ƙasa da abin da yake cikin su na abubuwan ban mamaki da abubuwan al'ajabi, waqtilafil laili wan nahari, da caccanzawar dare da rana, zuwansa da dawowarsa, kai komansa, wato rana ta shiga dare, dare ya shiga rana, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana a cikin suratul A'raf, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakkaratin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu ahsanul khaliqin. To wannan hujja ce da take nuni akan abin da yake nuni kan cewar Allah ɗaya ne.
Kuma shi ya halicci sammai da ƙasai. Sai Allah yake cewa to na daga wato caccanzawar dare zuwa rana, dare yana shiga rana, rana tana shiga dare. Wani sa'in dare ya fi tsayi kamar lokacin sanyi, wani sa'in kuma dare ai rana ta fi tsayi kamar irin wannan lokaci da har zuwa wani abu da rabi, 6:30, sannan lokacin magariba. Amma lokacin sanyi takan kasance 6 ma an yi magariba. To wannan sai Allah yake gaya mana da caccanza wannan da yake na dare zuwa rana, wato da kuma yadda za a ce kawaye gari, idan aka yi rana ta fito za ka ga gari ya waye fayau, sannan kuma idan dare ya zo sai ka nemi ranar ka rasa ina ta shiga ina ta yi, Allah ne bar makansa sani. To a cikin wannan caccanzawar dare da ranar da halittar sama da ƙasa, walfulki, da kuma abin da yake na kwale-kwale, kamar yadda yanzu in ka je Legas za ka ga kwale-kwale ya ɗauko kaya, wata 6 ana yi masa lodi, sannan wata 6 ana saukewa, kaga ya hawo kan ruwa babu abin da ya same shi. In dai ba wani abu za su yi na saɓan Allah, Allah ya halakar da wannan kwale-kwalen ba, kamar dai na Titanic da sauransu. To in dai ba irin wannan ba, to za ka ga kwale-kwale a kan ruwa yana yawo. In ba Allah ba, waye zai wannan? Allati tajri fil bahri, wanda yake gudana akan kwale akan ruwa, bima yanfa'un nasa, da abin da zai amfanar da mutane na kasuwanci daga can gari zuwa wancan gari. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah yake saukarwa na daga ruwa, fa ahya bihi arda ba'da mautiha, sannan ya rayar da wannan ƙasar bayan ƙasar ta kekashe, kamar dai lokacin damuna, bayan ƙasa ta bushe sai ruwa ya sauka, sai tsirrai su fita daga cikin ƙasa. Allah yake cewa wa bassa, sai Allah madaukakin sarki ya wato bubbugo ya wato abin da yake na tsirrai, fiha min kulli dabbatin, na daga wato dukkanin nau'in abinci zuwa ga dabbobi. Dabbobin sun haɗar da mutane da dabbobi waɗanda aka sani, wato kalolin dukkanin nau'o'in abincin da za a ci. Wata sarifin riyahi, Allah kuma ya sawware iska ta zamanto zaka ji iska tana kaɗawa a koyaushe lokacin da duk Allah madaukakin sarki ya so. Shi yasa ita iska, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, tana zuwa da azaba, tana zuwa da ni'ima. Duk lokacin da muka ji wato iska ta taso, manzo Allah ya ce to a nemi tsari daga sharrin wannan iska, a nemi alkhairin da wannan iska ta ɗauko. Shi yasa kamar yadda hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa duk lokacin da manzon Allah ya ga hadiri ya haɗo, iska ta taso, sai manzon Allah ya kasa zaune, ya kasa tsaye, saboda yawancin al'ummatan da suka gabata da irin wannan aka halakar da su, kamar irin su Adawa da Samudawa, inda Allah yake ce mana sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. To haka da kuma mutanen wato Annabi Yunus, su ma iska aka sawware, iska ta taho ta hana sakat, da kuma suka ga iskar sai suka tafi suna neman Annabi Yunusa domin su tuba. Bayan haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka ga hadiri ya haɗo za a yi ruwa, shi ma dai a nemi alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa a nemi Allah ya tsare. To Allah ka tsare. Don haka ya zamanto malamai suka yi bayani a ƙarƙashin wannan, ita iskar da Allah yake magana a nan iskar ni'ima, ba ta azabar ba. Wasu habil musakkari, da kuma wato girgije abun horewa wanda yake tafiya zuwa ga inda Allah ya umarce shi ya zubda ruwa, baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. La ayatin, Allah ya ce haƙiƙa fa a nan gurin akwai aya, liqaumin ya'qiluna, ga mutanen nan da suke da hankali, waɗanda suke da tunani, waɗanda suke tadabbaruna, suke tuntuntuni a cikin ayoyin Allah. Malamai sun yi bayani kamar da Imam Al-Qurtubi da Imam Tabarani suka kawo, Ibn al-Arabi yayi maganganu kan cewar dukkanin mutumin da yake karanta wannan aya baya tuna girman Allah, to wannan bai imaninsa bai cika ba. Cewar duk lokacin da kake karanta wannan aya ya kamata kake halarto da girman Allah a cikin ranka, na cewar hakika fa Allahn Allah ne. In ba Allah ba, waye zai sanya wannan sama ta zama ginanniya ba a taba ji ta ruguzo ba? Kana karanta inna fi khalqis samawati, kana tadabburin abun a ranka, kana raya shi a zuciyarka. Yanzu ƙasan nan a ga iya tafiya, ƙasa ce kawai Allah ya shimfiɗe. Yanzu a'a, wannan kwale-kwalen da muka shigo, ko yanzu iskan nan da ta ɗauko mu, jirgin sama ma ai iska ne. Yanzu jirgin nan da ya ɗauko mu, in ba Allah ba, waye zai wannan?
Kana tunani, kana tuna girman Allah, sai ka ji cewar kai Allah Allah ne ba. To sai amsar ta fito a nan cewar waɗannan da suke cewa ta ya za su tabbatar da Allah ɗaya ne, sai Allah ya tabbatar mana shi shi kaɗai ɗin shi kaɗai ne, shi diye waɗannan abubuwa. Shi sa wasu ayoyin Allah yake cewa laukana fihi ma alihatu, da a ce a cikin wannan saman da ake gani akwai wani Allah bayan Allah, to lafasa da ta da duka sun rikitu. Wancan Allah zai ce ruwa nake so ai, wancan kuma zai ce sanyi nake so ai, wancan zai ce a ni zafi nake so ai, wannan Allah kuma zai ga dama ya ce kai ni ba abin da nake so. To sai rigima ta kaure tsakanin alloli, sai saman ta rikitu. To a Allah ɗaya ne, shi shi kaɗai, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma shi shi kaɗai ne da zatinsa da siffofinsa, kuma shi ma ba za ka ce a cikin sama ba. Shi yasa kamar yadda mu dai a cikin aƙidar mu ta ash'ariyanci cewar ba a cewa Allah yana sama kai tsaye, ka ce Allah yana sama, domin sama ta yi kaɗan ta ɗau Allah. Kuma in ka ce Allah yana sama, kai masa jiha da makani. Wannan shine abin da malamai suka faɗa tun daga aƙidar Abu Hassan al-Ash'ari, Allah ya ƙara musu yadda, kuma shine duk wato aƙidar mafi rinjayen malamai, shine aƙidar manya-manya daga cikin malamai. Ka ɗauka duk waɗanda zaka ji ana kawo reference da su, su Imamul Qurtubi, su wato su Imamu Suyuti, su Alqadi Iyadi mai Ashafa, wanda su Imamul Bukhari ma akan wannan matafiya suka tafi, kan cewar wannan ra'ayi da ba za a ce Allah yana wani jiha ba, ma'ana wani guri, wannan duk shine ra'ayinsu. Saboda in kai wa Allah guri, kai masa makani, ka siffanta shi da jiki. Kamar sai ka ce kamar yanzu yadda muke nan gun, sai a ce muna cikin masallaci. Kaga wannan masallacin shi ya ɗauke mu, ya rufe mu, ya ɓoye mu daga barin cewar a san muna cikin masallacin. To in ka ce Allah yana sama, ka yi nufin cewar sama ta fi Allah girma domin ta ɗau Allah. To don haka ya zamanto malamai suna korewa ga barin a ce Allah yana wata jiha. To Allah ka samu dace. Shi yasa a gurare da dama wanda su ba su yadda da wannan ba, sai su ce Allah yana sama kuma yana da hannu, yana da ƙafa, wa iyazun billah. Kaga wannan aƙida ce wacce take ta kafirci. Eh, dan kaji Allah ya ambata wasu kalan wasu abubuwa a cikin Alƙur'ani, ba abin da yake nufi na zahiri ba kenan. Shi yasa dole sai an yi tawili. Eh, to dan haka sai zamanto Allah yana bayyana mana cewar laisa kamislihi shay'un, babu wani abu da yake kama da Allah. Yanzu ni da kai da an ce hannu, Allah yana da hannu, sai mu kawo irin nawa irin naka. Musamman wanda yake jahili ne sai ya ɗauka irin hannunsa. To don haka ko ma mai ilimin shi ma abin da zai kawo kenan. Domin an ce hannu shine abin da Allah ya sauwar yau mutum a cikin tunaninsa cewar hannu wannan shine hannu. To don haka ya zamanto Allah ya kore wa kansa dukkanin wata siffa irin ta halittu. To sai Allah ya tabbata mana cewar shine mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke cikin su, wato da abin da yake gudana na iska, da abin da yake kai komo a cikin ruwa, da abin da duk wato ya zamanto na taurari da wata, da duk abin da ya zamanto suna ƙarƙashin kuwacewar Ubangiji, ma'ana ƙarƙashin Allah su wato umarnin Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace. Allah ya iyar da mu, Allah Ubangiji ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a ladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya rufa asirin mu a duniya, ya rufa asirin mu a lahira. Mu yi salati goma ga Annabi. Istighfari da haidara. Qul huwa kafa uku. Walidanmu da suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalin mu ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Fatiha kafa ɗaya ko Da bukatun sana alkhairi Allah ka biya masa. Wanda suke cewa mu sa su cikin addu'a, muna tawassuli da wannan ibada, Allah ka biya mu kowa bukatunsa. Allah ya Ubangiji, kuncin rayuwa da tsadar rayuwa Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ayatul kursi kafa ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zaman lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.